أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا شدة وتر ربيع الثاني shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na biyar, shine al-ishqu. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, shine khataru al-ishqi, hadari. Kuma da Hausa haka muke cewa hadari. An gane hadarin wannan ɗabi'a mummuna ta tsallake iyaka akan soyayya, shine ishiku. To muna cikin hadarinta da yake ta jero mana hadarurrukanta. Za mu tashi hadari na bakwai ko? Shine fasadu siratul ashiqi bainan nasi. Haka ne? Fasadu siratul ashiqi bainan nasi, lalacewar, an gane, wato sira. In an ce sira, kamar a ce tarihi, tarihin mutum. Ashiki tarihinsa yana lalacewa a cikin al'umma. Ina fata an gane, wato mutuncinsa yana lalacewa, ƙimarsa tana lalacewa a cikin jama'a. An gane ko? Eh, da an magana sa zaka ji an faɗi magana mummuna a kansa. Shine abin da malam yake nufi. Wannan yana ɗaya daga cikin haɗarin ishiku. An gane, fasadu siratul ashiqi bainan nasi, lalacewa tarihi da mutuncin mai ishiku, mai soyayya a tsakanin mutane. Inna la hadha la ashiqa, kaga wannan mai soyayyar, ya durru bi siratihi, yana cutuwa da tarihinsa, wasu ma'atihi, da mutuncinsa, inda nasu a wajen mutane. Mutuncinsa zubewa yake, cutuwa yake yi, yana cutuwa, mutuncinsa yana cutuwa da lalacewar tarihinsa da lalacewar mutuncinsa inda nasu a wajen mutane. Fatusbihu siratuhu, tarihinsa sai ya zamo ala kulli lisanin, a harshen kowa, duk gari. Sai kai ta mamaki inda duk duniya za a ringa ya maɗiɗi da shi, a ringa waɗan tarihinsa. Gashi nan yanzu dai tarihin Majanun Laila, waye bai sani ba? Duk duniya ba inda ba san labarinsa ba. Ina fata an gane. Eh, kowace kabila ta san labarin Majanun Laila. Wa yatanaqalu nasu qisasahu, wa yatanaqalu nasu qisasahu, mutane za su rinka ciro labarinsa. Haka za a yi ta labarinsa, ɗabi'a bayan ɗabi'a, jama'a bayan jama'a. Mutalazzizina, suna masu jin daɗin ba da labarinsa. Shamitina, suna masu yi dariya, an neman dariya don ba wanda zai ba da labarinsa ko ya damu ko ya bakin ciki. Dariya za a yi, ana jin daɗi, ya zamo abin shira, ya zamo wani wajen ma in muna son mu ɗebe kewa, to sai a kawo labaransa, a yi ta yi, a yi ta yi, ana nishaɗi, ana dariya. Shine ma'anar shamitina, muna masu eh to kaga fim za a yi don a ƙayatar da mutane, a nishaɗantar da su. Shine ma'ana. Wa rubbama ibtarau alaihi, kai ya ce so da dama ma za a iya makiran ƙarya a ƙara alaiha, akan kisar a ƙara, dan me? Liya jamalul qissata, dan a ƙayatar da kisar. Wani abun ma ba yi ba, wani abun ma kwata kwata a labarin ba yi ba. A fim din da za a yi, labarin da za a yi, sai a soka wani abu na ƙarya. Wa yuhassinuha, su rinka kyautata labarin wanda kuma ba yi ba. Wa qad yattahimunahu, kai akan tuhume shi ma bil fahishatin, da alfasha, saboda tsananin su, ko da bai taba lalata da ita ba, sai ga ana tuhumar sa da dan iska ne, ai lalata yake da ita. Wa ghairu zalika, da wani wannan. Wannan kadan daga cikin hadarin soyayya kenan. Duk wanda ya shiga ya shigo, sai kaje tarihin sa ya lalace malam, mutuncin sa ya zube. Haka za a rinka yi makarya da karerai, ana ƙara a labarin dan a ji daɗi. Labarin ɗan ƙanƙani ne ma a faɗaɗa shi, a ƙara shi. Na fata an gane.
Na Laila ɗin nan har fim aka yi.
Ai shine na ce ma ƙwarai kuwa.
Na gan shi.
Eh, ni ma na taba ganin sa. A fim an yi, kaga ai me ake so a baka labarin nan na da nake bayarwa kenan. An gane, kaga ya yadu, ya ana ta yama didin sa. An gane, wani abun ma da za a ƙara duk ƙarya ne, babu a ciki. A gane, to donin kaga daga cikin banna ne, daga cikin fasadi ne na ashiki. Dan me zaka dora kanka duk duniya ita labarin, kuma labari mummuna ma, kamar da ai ma ƙare, kuma a rinka tuhumar kama da kana alfasha din ko da ba kai ba. Dan Allah ana ganewa, Allah ya tsare mu. Hadari na takwas, malam ya ce istiglalul ma'shuqil ashiqa ahyana. Wani jikan abun nan da ake so.
To yakan samu wata dama, an gane ne, cutar da shi kansa wanda yake soyayya, shine istiglalu. Istiglalu al-ma'shuqi, al-ma'shuqi nan wanda ake so din, mace ce kake son ta ko namiji ne ake son sa, to yakan samu damar da zai wawashi dukiyar ko ya zalunci ko ya cuci al'ashiki din, shi kansa wanda yake masa, wanda yake kaunan nasa din, yake sannan nasa din a hayanan wani jigon. Ya ce to tunda yana so na, bari in ɗau damar nima da an gane zai wani abu dai da zai cutar da ashiku din, kamar yadda za mu ji. Ma wannan yana ɗaya daga cikin ɓannarsa, shine kalmar istiglal. Istiglali shine kace to yau ga dama ta samu, tunda ana yi da ni, to bari in yi wani abu da ni ma zan cutar da wanda yake ƙaunata din ko wanda yake so na din, shine istiglal. Rubbama yastaghillu ba'd ha'ula'i al-ma'shuqina, ya ce da dama, so da dama wasu daga cikin waɗanda ake ƙauna din sukan samu dama na tilkal alaqatal muharrama, wannan alaka mummuna da ta faru tsakaninsu, na ƙaunar da ya ga ana yi masa ko ana yi mata, an gane irin wannan ƙaunar da ake yi da ya ga ta tsallake iyaka, yakan amfani da ita. Wa yastaghilluna al'ashaqa, yakan ainihin wato wawashe dukiyar al'ashika din, shi wannan wanda ake so din, istiglalan bash'an, an gane yakan wawashe mu dukiya wawashewa malam mummuna mummuna. Fa ya'khuduna amwalahu, yakan karɓe dukiyar sa kakaf, saboda ya ga hankalinsa ya tafi a kansa, ta ga hankalinsa ya tafi a kanta. Wa ba'd mumtalakatihi, da wani abin da duk ya mallaka, sai ta yi amfani da wannan damar na tsananin sannan da yake mata, malam duk sai ta canza dukiyoyin ko duk ta karɓe takardunsa, ta ce ya bata, yana ba ni kaza, yi min kaza, ya sai mata mota ta miliyan 100, duk sai kaga saboda wannan, kaga ai yana ɗaya daga cikin ɓannarsa. Tahaddasat ihdal awaili, ya ce ɗaya daga cikin wasu family, ɗaya daga cikin wasu ainihin wato iyalai sun ba mu labari, an ibnaha, wata mace ta ba da labari, an ibnaha akan ɗanta, allazi safara ila baladin, wanda ya tafi wani gari, min albuldani, daga garuruwa na duniya, wa ashiqa imra'atan hunaka, sai ya kamu da tsananin son wata mace a can, darat bilubihi, da ta tafi da hankalinsa, an gane, wa zahabat bi aqlihi, ta tafi da ainihin tunaninsa, ta tafi da hankalinsa, yana tsananin ƙaunarta sosai. Don haka fa an faqa alaiha al-kathira min amwalihi, ya bata mafi yawa daga dukiyoyinsa, haka ya rinka ainihin kashe mata, ya rinka kashe mata dukiya mai yawa, an gane, min al-mata'imi, na abinci da ya rinka sai mata, wala fanadiki, da otal otal da ya rinka kama mata, wal hibati, da kyauta kala kala da ya rinka mata, wala atiyati, da alheri da ya rinka mata, wal malabisin, da tufafi da ya rinka dinka mata masu daraja masu tsada, wal huliyi, da sarkoki na gwalagwalai da ya rinka sai mata, kai wa gairu zalika, da wani wannan, hatta raja'a muflafan, sai da ya dawo garin su matsiyaci, ya kashe dukiyar a can. To wannan ba hadarin shigo ba ne, sukan amfani da wannan ta wani sa'in ma ba san ka take ba, idan tunda ta fuskanci dai hankalinka ya tafi a kanta, ta kamu, ka kamu da tsananin santa, to sai ta yi amfani da wannan damar. Shine ma'anar, ina fata an gane ko. Idan ce yi min kaza, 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 ka ringa nazari mana yanzu ma. Ko yanzu kana nazari malam, in dai ka ce ka je kana son ta, shikenan ka ringa kaiwa kullun cika ledoji za ka ringa kai ta kaiwa malam, ita kai kuma ba za baka ba, ko ba ka ba ne. Akwai wanda ya taba gaya min, ya ce billahi allazi, yi ma yadda ya hankalin mana yadda hankalin nasa ya doma. Ai mun faɗa a baya ko, mun ce ran da son ya tafi, to sannan yakan zauna ya nazari, ya rinka cewa kai, amma dai na cutu, amma dai na cutu. Wallahi da yake ban labari ya kashe ya fi 500,000 a matsayinsa na talaka, a matsayinsa na talaka. Ya ce mun kuma billahi lazi tun da yake in ya je ba ta taɓa ba shi ruwa ba, fiya wuta. Na lillahi da Allah akwai masifa saboda wannan. In aka ce ana son ka, ya kamata shi ma a soka ko dan alheri ya yi ma. To banda mutanen mu, an gane, matsiyata mala, ko kuma wai abun bakin cikin wallahi cewa yi fiya wota ba ta taba kawo mar ba, fiya wota bai taba amfana ta da ₦5 ba. Inna lillahi wa inna ilaihi irin malam ƙauna ce na laifin in ka zo dan faro ɗin nan ma Dan siyo a kawo ma taran kai ma dan farfesun nan a kawo ma, ko ba ka ne? Eh, haka ne, dan cincin ɗin nan ai ma mana alama ce ta ƙauna da soyayya. Ka ringa wannan nazarin mana, amma kai kullun kai ta kashewa, kullun kai ta kashewa, wallahi na daina zuwa haka ji na rantsa ma Allah, an gane. To amma idan mutum ya shiga afka irin wannan bala'in, ai baya gani ko. To zai sa ake tashi ake ta ba, shine hikimar wannan karatun. Kai nazari ka gane, ka je kullum dan alahirata nan kana miƙawa, dan kai ba a kawo ma. Aisha da ake sanwa, an gane, da ake shan, da ake son wata baiwa Allah da ake ce mata Aisha, ita ma sunanta ita ma Aisha ko, a gidan Sayyida Aisha ta taso, bintu Dalha, yar Dalha ce, yar Ummu Kulsum ce. Mun karanta a cikin Adabul Mufrad, ko ba haka ba ne? Allah ya zuba mata kyau kamar hurul ini. Dan haka mutanen duniya har sarakuna sun zo sun ce suna santa, suka rinka yi mata wasiƙu da shauransu da alhairatu. Aisha cewa take, duk wanda ya miki alhairi ki gaya min, zan baki, in ba za ki iya saka min ba zan nan nago alheri in baki ki saka mar. Mun karanta a cikin Adabul Mufrad. Kaga in an zo an yi miki alheri, ke ma yi ƙoƙari ki saka, ko ba haka ba ne? Ko ya ce yana son ki, yanan nago alheri masu mutunci da kima, kuma yi ƙoƙari ku nannage wani alherin ku saka. Wannan mun karanta a cikin Adabul Mufrad muka karanta. Haka Aisha take gayawa, Aisha bintu Dalha, yarta ce, a gidanta ta taso, ai ma'ana yar kanwarta ce Ummu Kulsumi da ta auri Dalhatu bin Ubaidillah. Dan Allah kuna ganewa? Da shi Allah ya mai wani baiwa, duk ainihin matan su huɗu, amma duk kannan matan Annabi ne. Ina fata an gane. Dalhatu bin Ubaidillah daga sani yana ɗaya daga cikin ashiratul mubashirina. Kaga ga ɗaya daga ciki, Ummu Kulsum kanwar Aisha ce. To duk kuɗin duk an faɗa mana tarihi, amma na manta, da na baka labari kama. Kai wa qad yadkhulu ba'dhum as-sijna, ya ce kai da dama irin waɗannan ainihin masu soyayyar akan soka su kurkuku, akan saka su a kurkuku. Ka san sababin me? Bai sababin sadaka, sun je sun yi sata, wai dan ya kai masoyiyarsa, ya je ya faranta mata. Awil iqtiradi, ko kuma sababin bashi, bashi da ya je ya ciyo, min ajali mahabubatihi, dan ya faranta wa masoyiyarsa rai. Da dama mun sha jin labari, me kai ka kurkuku? Ƙauna kawai da soyayya. Ba shi da abin da zai je ya kai mata, ya je ya sata, ya je ya kai mata, ƙarshe a kama shi. Ko kuma ya je ya lafto wa kansa bashi, ya je ne mata alheri, ta mata alhairatu, daga ƙarshe bashi ya mai yawa a kama shi, ba abin da ya dame ta, ba za a daure shi ba, ita ba za a daure ta ba. An gane? Kuma daga nan wani har abada ba ta so ka ba, ba ta ƙara ƙaunar ka ba, ko ta je kurkukun ta duba ka ba za ta je ba wallahi. Kai ka jawa kanka masifa da bala'i, kada ka ringa shiga hayyaci. Na tara, malam ya ce al-ishqu, kaga wannan fitina, wannan soyayya ta ishqu, rubbama adda ila laqatali, takan bayi zuwa kisa, takan jami ishqu ya je ya kisa ma, wartikabil jara'imi, takan jayu, takan bayu ya je ya ringa aikata dirka dirka manya manyan laifuffuka sababin ishqu. Fakam lil ishqi min qatilin min aljanibaini, ya ce da dama an samu ishqu daga ɓangarorin nan guda biyu sun je sun yi aika aika na kashe mutane, ko ita ko shi din. Domin me? Fa rubbama amida al-ashiqu, so da dama an sha samun ashiki ya nufi ila qatl ayi darfin, ya je ya kashe kowane ɗaya daga cikin ɓangare ahar na daban, ya ƙatarifu, da ya kusantu, min ma'ashuqihi, daga abin da yake tsananin so, aw ma'ashuqatihi, ko daga abin da yake wacce yake tsananin ƙaunarta. Tunda mun ce ishuku ana wa ɗa namiji ma, kaje yana tsananin jarabar ɗa namiji, san ɗa namiji, ko yana tsananin jarabar san ƴa mace. To so da dama wai idan ya ji wani ina ƙaunar wannan abin da yake so, sai ya je ya kashe shi. Ai mun sha jin labari. Ko idan ya ji wani yana tsananin ina tsananin son ainihin wannan yarinya da yake so, wai shi sai ya je ya kashe shi. Ai mun sha jin irin wannan. Ko shi wancan din ya zo ya kashe wannan din, mun sha ji. Ya ce kaga fa hazal ishuku, kaga irin wannan ishuku, kam qad azala min ni'matin, so da dama ya gusaro da mutum ni'ima. Domin daga ran da aka ce ya je yayi kisa, ai sai dan ba kama shi ba, ana kama shi ba shi ba wata ni'ima, ƙarshe dai ya mutu a kurkuku, ko shi ma dai a je a kashe shi. Wa afaqara min ginan, so da dama ya tsiyata mutane, ya talauta mawadaci. Wa asaqada min martabatin, so da dama ishiku ya saryewar da mutum kima da daraja. A ganin ka mai kima malam, an gane, a society, a cikin al'umma, ga ka malami, ko ga ka wani basarake, ko ga ka wani mai daraja, wannan ishikun sai ka ga ya zuban ma da kima. Saboda wata ila an kama sai yana lalata da ita saboda tsananin san da yake mata.
Wa shattata min shamlin, so da dama ishiku ya ɗaiɗaita haɗuwarku da kai da masoyanka. Ina fatan an gane, kana zaune kalau a cikin al'umma, a cikin masoyanka, sai ga mutum ya ɗaiɗaita mar wannan zamantakewar, sai a ce ya tafi Kaduna, sai a ce ya tafi Lagos, ya tafi wajen masoyiyarsa, har abada ba zai dawo ba. Bai raba ka da masoyanka ba, bai raba ka da jama'arka ba. Shine shattata min shamlin, ya ɗaiɗaita haɗuwarku da kai da masoyanka, abokan arzikinka, sai ya raba ka da su. Mun sha ji, mun sha gani. Kai wa kam afasa da min asarin, an gane, so da dama ya lalata rayuwarka, ya lalata komai naka, saboda riba ce kada aka yi, ka zama bawa. Min asarin, saboda ya mai da kai bawa, an riba ce ka. Wani sa'in har abada kana can gidansu, kana can garinsu, kana can ka tattare ka ne masa bauta. Malam ya ce wala haula wala quwwata illa billah. Babu abin da za mu ce wannan sai dai mu ta la haula. An gane, ba ainihin tsimi, babu dabara, babu ƙarfi, sai idan Ubangiji ya taimake ka. An gane, maganin sa hada da la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadari na tara kenan ko? Hadarin ishiku na tara kenan. Hadarin ishiku na 10, adamu tawfiqi lil khatimati al hasana wa iyaz billah. Wannan ai shine ƙarshen ma bala'i. Idan mutum ya kamu da ishiku, zai iya sabbaba min rashin cikawa da imani, wa iyaz billahi. Ai ƙarshen bala'i kenan. Adamu tawfiqi, yakan iya samun, yakan iya rasa dacewa lil khatimatil hasana, ga kyakkyawar cikawa. Idan mutum ya kamu, ƙarshen bala'i kenan, ƙarshen hadari, a ce mutum ya cika ba imani, ya mutu kafiri, yakan iya fayarwa. Wa min mafasidil ishqi, malam yana ce yana daga bannar ishiku, adamu tawfiqil ashiqi, shi mai ishiku din zai iya rashin samun gamdakatar lil khatimatil hasana, ga kyakkyawar cikawa. Zai iya rasa kyakkyawar cikawa. Illa in ya tagammadahu Allahu bi rahmatihi, sai dai idan Allah ne ya taimake shi, ya lulluɓe shi da rahamarsa. Shi ne kadai, amma ba ka ba wallahi inda ya kamu da irin wannan ishiku din, to zai iya rasa imaninsa. Wa idza kana al-abdu, idan bawa ya kasance fi hali huduri zihnihi, a yayin halartowar tunaninsa, wa quwwatihi, a halin ƙarfinsa, wa kamali idrakihi, a halin cikar ganewarsa, a lokacin da yake gane komai, amma a irin wannan lokacin ya zamo kada ya hadu'uhu shaydanu, shaydan zai iya rudinsa. Ko yayin da aka ce kwakwalwarka tana ɗauka, tunaninka yana ja, an gane, kana cikin gane ƙarfinka, kana cikin ganiyar gane komai naka, amma aka ce zai iya yiwuwa shaidan ya ruɗe ka, kuma ya sha ruɗanmu. Don yanzu ga da hankalinka ko da wayanka da tunaninka, komai naka bai tafi ba, amma shaidan ya zo ya ruɗe ka, kaje kana aikata wani sabo. Ko yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa a kanka, a kaina, a kanka, duk yana faruwa gare mu. Kaga wani sa'in shaidan ya ribace mu da nutsuwan mu da komai malam, an gane. To sina ma to fa kaifa idza sara ghafilan, ya ce to yaya kuma idan mutum ya hada da cewa ya zama rabkananne an zikirin lahi, baya ambatan Allah, yaya kuma kaga haka? A yayin da kake cikin nutsuwarka da hankalinka da tunaninka, kana kuma yawan ambatan Allah, amma duk da haka shaidan sai ya zo ya fitin ɗinka ba ci sa'a ba, sai ya zo ya yaudare ka, ka saba wa Allah. Yaya kuma lokacin da mutum ya gafala? Dan duk mutumin da ya shiga cikin ishiku gafala yake, baya ambatan Allah sai ambatan masoyiyan nan.
To ai wannan wato matsalar da ke faruwa, duk mutumin da abu ya zurfi a zuciyarsa, wato ko da wani haɗari ne irin na kwatsam ɗin, mafi yawa yawanci abin da zai fito harshe
Daga bakinsa, harshensa kenan. Shine abin da malamin yake so ya gaya mana.
Idan mutuwar ma ta zo,
Haka idan mutuwar ta zo, haka malamin yake so ya gaya mana.
abin da zai fito bakin
Haka malamin yake so ya gaya mana shi ma. Shine sai yake cewa to wa kaifa ina idza nazala bihi al-mautu, to yaya kuma idan mutuwa ta sauka gare shi? Wa saqadat quwahu, yaya kuma ƙarfin sa duk ya kare? Can fa an ce kana da ƙarfin ka fa, shedan ya yaudare ka. Yaya kuma mutuwa sanda ta zo? Ka san mutuwa kuma babban bala'i ne, ƙarfi ya kare. Malam ya ce washtaghala qalbuhu bi alamin nazai, yaya kuma lokacin zuciyarsa ta shagala da radadin jan rai da ake masa? Kaji dai an sha ba mu labarin jan rai yana da tsanani, tunda har annabi ya sha tsananin. Har Aisha take cewa wallahi na daina ainihin wato shayi ko tsoron raɗaɗin mutuwa tunda na ga yadda annabi ya sha wahala a wajen jan mutuwa.
Ta ce da ina damuwa, amma na daina damuwa, tunda duk wanda kaga ya sha wannan famar wataƙila mumini ne, alamar imani ne, tunda har annabi ya sha wahala a matsayin sa na annabin Allah, ashe alama ce ta ƙarin ɗaukaka da daraja. Kar ka ɗauka dan ya sha wahala ka ce kai wani Allah baya son sa. Ta ce to ya kuma raɗaɗin jan rai, in ji malam, wajtama alaihi kaidu iblisa, ya kuma kaidin iblis a lokacin zai tattaro kaidinsa kakaf, duk kaidin da iblis yake ji da shi. An gane labari ya tabbata yana tattaro da ya tare karfinsa yayin da zaka mutu, tare karfinsa yake ga ko a nan zai ci sa'a. Allah ka taimake mu don girman ka, Allah kar ka ba iblis sa'a. Tare karfinsa yake ya ga yaya zai a lokacin zai samu nasara akan ka. Ba ka ce zo Imam Ahmad ba, ya ce Imam Ahmad kuma shikenan kai kafi ƙarfi na, ba yadda ban halakar da kai. Ya ce amma ina kafi ƙarfi na, ashe nan ma ashe kaidi ne ya zo da shi. Imam Ahmad ya ce a wallahi har yanzu ban fi ƙarfinka ba, wai so yake ya ce ni din na wasa ne, shikenan ya mutu da jiji da kai. Haka ya zo kaji a ce sharri ne da makirci. Sai Imam Ahmad an fi ƙarfin mu, na ka gama da ni yanzu ga zaka mutu ma lami lafiya, ka gama da ni. Imam Ahmad ya ce ƙarya kake, mai yaudari da yake Allah ya datar da shi, ya ce ƙarya kake, har yanzu mun fi ƙarfin ka ba, ina nan na mai koma zuwa ga Allah ya bani nasara akan kai, tsare ni sharrin ka. Kaga Allah ya taimaki Imam Ahmad. So ya ce ta mu na wasa ne, a yara abada ƙarya kake ka samu nasara a kaina. Kaga kai wa Allah jiji da kai, Allah ga dama sai ka ka da kai da shi, sai ya sallama ka da kai da shi. To yaya kuma in ji malam, a lokacin kaidin shaidan zai tattaro su, wahasha da alaihi, zai tattaro duk wani dangi, duk wani danginsa, duk wani makircinsa zai tattaro shi a kanka. Kullu ma ya kadiru, zai tattaro duk abin da yake da iko a kai, liyanala fursata, an gane annihaiya, dan ya samu damarsa ta ƙarshe. Dan wallahi ba zai ƙyale ka ba. Allah ya ba mu labarin haka. Iblis rigimar da ya take tsakaninmu da mu da shi wallahi baya ƙyale ta, baya sassauta ta. Ƙarshen inda yake tare ƙarfin sa ran da zaka mutu. Bi khurujihi min ad-dunya, saboda ya samu dama, an gane dama ta ƙarshe, saboda yau zaka fita daga duniya. To fa hal, dan Allah kana jin, inji malam, yaslimu al-ashiqu, shin me wannan ishiqun zai kuɓuta kuwa? Inda zalika, a wannan lokaci, fi hadhihi lahaza, a irin wannan lokaci, min ad-da'fi, saboda rauni, zai kuɓuta kuwa? Hunalika, to a wannan lokaci, yusabbitu Allahu allazina amanu, malam masu imani ne kadai Allah yake tabbatar da su, bil qawli thabiti, da magana tabbatacciya, fil hayatid dunya, a rayuwa, shine kaga sun samu imani nagartacce, biyayya ga Allah, biyayya ga annabi, wa fil akhirah, kuma su mutu a cikin wannan biyayya ga Allah din da biyayya ga annabi din yayin da za su mutu, shine ma'ana wa fil akhirah. A wannan lokaci ne wa yudhillu Allahu zalimina, duk wanda ya zalunci kansa da saban Allah, Allah yana batar da shi. Wa yaf'alu Allahu ma yasha'u, Allah yana aikata abin da ya ga dama. Kaji fa, wanda duk ya zalunci kansa da saban Allah, an gane, Allah ya ga dama wannan lokacin sai ya batar da shi, haka yake, ba zai dace ba. Waɗanda suka yi biyayya ga Allah, suka tsaya wa Allah a rayuwarsu ta duniya, an gane ko, to Allah madaukakin sarki sai ya tsaya musu, sai kuma ya tsaya musu yayin da za su tafi lahira ma. Allah ka tsaya mana, Allah ka tabbatar da mu da rahmanka. Wasu'alu, tambayar da muke a nan, huwa ita ce, kaifa yuwaffiqu, yaya mai ishku kuwa zai dace, li husnil khatimati, ga kyakkyawar cikawa, man gafala qalbuhu, dan Allah wanda zuciyarsa ta gafala, an zikirin lahi, daga ambatan Allah, wata ba hawahu, wanda kullun san ransa yake bi, wa kana asiran lishahawati, ya zama bawa ne lishahawatin, na shahawa, wal mubiqatin, da halaka, ya zama ribataccen sha'awa, man da sha'awa ba abin da yake kullun yana nan ita, ina kaunata, yana jarabarta, yana talalata da ita ko yana talalata da shi. Man kana jawarihuhu, wanda gabansa suka zamo mu'attalatan, sun wofanta, an da'atin lahi, daga biyayya ga Allah, walisanuhu, wanda harshensa ya zama ba'idan an zikirullah, yayi nisa daga ambatan Allah, wa kana mashghulan, wanda ya zama ya shagala, bil masiya, da sabo, wa hidimatil mashuqi, da yi wa wanda yake so hidima, kaifa tuktabu lahu al aqibatu al hasana. Allah ya tsare mu. Dan Allah kai nazari, ya za rubuta maka kyakkyawan ƙarshe? Duk hanyoyin da zai ba rubuta maka kyakkyawan ƙarshe bai bu ba, bai bu ba malam. Wa qissatu sahibi manjabi, ya ce kissar wani mutum da ake ce mara manjabi ta ishe mu izina.
Allazi mata, wanda ya mutu, ala zikir mahbubatihi, abin da Malam Ali yake faɗe kenan, haka ya mutu yana ambatan masoyiyarsa. Yace kissarsa ta ishe mu wa'izun, ta ishe mu wa'azi malam, ta ishe wa'azi liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da hankali, ga wanda yake da zuciya, aw alqa sam'a, ko kuma wanda yayi sauraro sosai, wa huwa shahidun, yana nitse, ya halarto da tunaninsa, ya halarto da zuciyarsa, ya halarto da hankalinsa da komai nasa. An gane ko? To kissar ainihin Manjabi ta ishe shi wa'azi. Bari mu baka ita gata. Ruwaya, an rawaito, anna rajulan, wani mutum, nazala bihi mautu, mutuwa ta diran mar. Faqila lahu, sai aka ce da shi, qul la ilaha illallah, faɗi la ilaha illallah, kamar yadda annabi ya ce malakanta ko. Fajala ya qulu, kawai sai ya rinka cewa aina dariqu ila hammami Manjabi, da aka yi mutu. Aina dariqu ila hammami Manjabi, aina dariqu ila hammami Manjabi, da aka yi mutu. Ayyazu billahi. Ana cewa faɗi la ilaha illallah, magana kaga da malali yake faɗi kenan, tunda da abin da ya saba kenan, da abin da ya lakanta kenan, da ita zai mutu. Wa qissatuhu, ga qissarsa bari mu baka ita. Annahu kana waqifan, wata rana ne yana tsaye ala babi darihi, a ƙofar gidansa. Wa kana babuhu, an ce ƙofar gidansa, yushbihu baba hammamin, yana kama da ƙofar gidan bazrum, wato gidan wanka inda ake zuwa a yi wanka. An gane da kyau ko? Irin ban ɗakuna na kan hanya tun tala-tala ana yin irin wannan. To ƙofar gidansa ya yi mata irin shef, irin kama na gidan wanka. Faƙala, an gane, famarrat bihi jariyatun, sai wata mace ta zo ta shige, laha manzarun jamilun, duk wanda ya ganta tana da kyau, sai ta tayar da hankali, tana da kyan gaske mala. Wa hiya taqulu, sai ta zo ta shige tana cewa, da Allah aina dariqu ila hammami Manjabin, da Allah wace hanya zan bi ta kai ni gidan wankan Manjab? Wani mutum ne da ya gidan wanka ana ce man Manjab. Aina dariqu ila hammami Manjab, haka take cewa. Ta zo ta shige ta ƙofar gidan wannan. Kaga ai kana tambaya kowa maka kan tsaya ka tambaye shi. Ta tambayi wannan bawan Allah. Faqala laha, sai ya ce da ita, haza hammamu Manjabin, ya nuna mata gidansa. Ya ce kin ga gidan nan, gidan nan ai nan ne hammamu Manjabin. Kawai sai ta danna ta fada. Wa ashara ila darihi, sai ya nuni zuwa gidansa. Fadakhalat dara, sai ta danna kai ta shiga wannan gida. Fadakhala waraha, sai ya bi bayanta. Falamma ra'at nafsaha, lokacin da ta ga kanta ma'ahu tare da shi, fi darihi, a gidansa, da dai ga ita ga ba kowa, sai ta ga daga ita sai shi. Walaysat bi hammamin, sai ta gano ashe ba hammamu ba ne, ba bazurun ba ne, ba gidan wanka ba ne. Alimat, sai ta fahimci annahu khada'aha, yaudarar ta yi. Fa zaharat lahu albishru, amma kirci na mata, ita ma ita bayyana ma farin ciki wala farahu da murna, bijtima'iha ma'ahu, da haduwar da ta yi da shi. Ta ce kai ina caba, ta yi ta murna, ta yi ta farin ciki cewa ta dace ita ma kamar dai ainihin wato mai aikata iskancin ne. Ala tilkal halwa, ta yi farin ciki, ta yi murna da Allah ya haɗa ta da shi, suka samu wannan kaɗaituwar fi tilkar dari, a wannan gida. Wa qalat lahu, ya ta ce da shi, yusluhu an yakuna indana ma yudibu bihi aishuna. Tace to amma kuma yanzu ya kamata a ce akwai wani abu da zai ƙara jin daɗin rayuwar nan tamu na abinci da shauransu. Yanzu mun zauna mu kaɗaita, babu abinci, babu abin sha, yar giyan nan duk babu da shauransu. A ya kamata a ce a kawo ɗan wani abu da za mu sha, mu ɗan ci mu sha mu nishaɗi. Wata ƙirru bihi uyununa, kaga ta yaudarar, ta ce idan mu yi sanyi, mu ji daɗi, mu yi nishaɗi. Fa halla ji'ta bi shay'in, ni kuwa shawara ka je ka zo mana da wani abu mana min da'amin, na abinci. Fa qala laha, sai ya ce da ita, asa'ata, yanzu kuwa, yanzu kuwa, atiki bi kulli ma turidina, zan kawo miki duk abin da kike so, zauna ina zuwa. Wa bi kulli ma tashtahina, duk abin da kike shawa zan je in zo miki da shi. Wa kharaja, sai ya fice. Fataraka hafi dari, ya batta a gidan, amma fa walam yughliqaha, bi kulli gidan ba. Ya yi sakaci malam, kaji ya dimoci, ya hukace, ya dimoce malam. Kawai ya danna ya tafi siyayyan nan, amma kaga wai bai kulle gidan ba, kaga ta gama da shi. Wata raka ha, haka ya batta mafatu hatan ala haliha, gidan a buɗe hanhai. Wa ma ba, ya danna ya tafi. Fa akhadha ma yasluhu lahuma, ya je su musu duk abin da ya kamata.
An gane, waraja ya dawo, wada halar dara ya shigo gida, fa waje da haƙa da kharajat wa zahabat. Da gigiya ce ya same ta tuni ta fice ta tafiyar ta. Wallam yajid laha asaran, labarin ta bai ƙara ji ba, labarin ta bai ƙara ji ba. Fahamar rajulu biha, kaji sai ya hukace. Ya ci sa'a ma in wallahi ya ci sa'a kamar da kace to ai ba riska bace, mutum ne arziki ce. Kaji ma da yake cewa bata yashe shi ba, da yadda yashe shi ma gaba ɗaya, to ai ga babban yashewa, malam ya hukace. To ya ƙarshen shashewa kenan. Fahamar rajulu sai ya hukace. Wa aka sarar zikira laha, sai ya ta ambatanta, shikenan ita ce abin zikirinsa. Wal jaza alaiha, ya kasa haƙuri. Wa zalla yamshi, malam sai ya haukace, ya zamo yana yawo akan titina, akan kwararo kwararo, fi durqi wal azqa, an gane, a hanyoyi da lokuna. In an ce azqa, lokuna kenan, irin lokun da baya shigewa, hanyoyi manya-manyan titina, an gane kawai. Wa huwa yaqulu, ga zikirin nasa: ya rubba qa'ilatin yawman idza balagat aina dariqu ila hammami manjabi. Da Allah ya jama'a, ina neman matan nan da take cewa aina dariqu ila hammami manjabi. Ya hukace, shikenan karatun sa shine kenan zikirin sa. Kororo kororo yana tambayar jama'a, da Allah jama'a, ba ku ga yarinyar nan mai cewa aina dariqu ila hammami manjabi ba? Allah yau za ganta? Kaga ya hukace, kaji labarin sa, ya hukace, kwararo kwararo yana bi, yana ya jama'a, da Allah ba ku ga matan nan ba da take cewa ina ce hanyar manjabu, ina ce hanyar ainihin ban ɗakin manjab? Zikirinsa kenan. Wa ba da shahurin, bayan watanni kana ji, fi ba'dil aziqa, a wani loko, ya shiga wani loko, ya fa ce, ya shiga wani loko, wa huwa yanshudu hadha baita, yana rera wannan baiti: ya rubba qa'ilatin yawman idha balagat aina tariqu ila hammami manjabi. Wa idha bijariyatin, sai aka ji wata yarinya kana ji, tujawibuhu, tana bashi amsa, min ɗakin, amma ba ta yar taga, ta yar taga inda ba a san inda tagar take ba. Sai ta leƙo ta tagar, wahiya ta ƙulu, tana cewa: hal la ja'alta laha idh zafirta biha hirzan ala dara aw kufulan ala babi. Kaja abin da ta ce wa kenan, ta mai da raddi. Ita ce ya kai da kiki, ya kai mahaukaci, shin da ka same ta, hal la ja'alta laha idh zafirta biha, shin lokacin da ka same ta ka dace da samun wannan yarinyar, hirzan ala dari, shin ka sa wani tsari a ƙofar gidan naka, wani mai gadi da ya kulan ma da ita, au kufulan, ko ka sa mukulli alal babi, a ƙofa? Ka ji abin da ta mai da raddi kenan. Ya kai da kike ma hukaci, alama ta ƙarya ma kake baka so na. Da kana so na, shin ka sa wani mai gadi ya tsare ma ita? Shin ka sa wani dan mukulli ka rufe ƙofar? Fa za da haimanuhu, a nan yaji labari, da ya ji wannan sautin nata sai ya ƙara haukacewa. Washtadda haijanuhu, bakin cikinsa ya ƙaru. Walam yazal kazalika, bai gushe akan wannan hauka nasa ba, hatta mata alal halin lati zakarna, har sai da ya mutu akan halin da muka gaya ma. Fa na'uzu billahi, muna neman tsari da Allah, min al-mihani wal fitani, daga jarraba irin wannan, daga fituntunu irin wannan. Shine labarin da muka baka. Ranar da zai mutu aka ce faɗi la ilaha illallah, ya ringa aina dariqu ila hammami manjabi. Abin da ya mutu da shi kenan yana yi, saboda shine zikirinsa. Ya haukace kullun kwararo kwararo yawo yake yi. Da ya ji labarin ta ce da shi ta faɗi wancan baitin, sai ya ƙara haukacewa. Ya san ba zai same ta ba. An gane, ba zai same ta ba, ya ƙara haukacewa. Haka ya ci gaba. Labarin da ake baka, yayin da kake da tsoron Allah, kake da ambatan Allah, kullum a cikin ambatan Allah kake, yayin da zaka mutu ma shaidan yakan diran maka, ya ga ya raba ka da ambatan Allah nan. Ya kuma yayin da aka ce wuni guda, an gane, shekaru da shekaru ambatan wani Allah kake, ka haukace cewa yake aina dariqu ila hammami manjabi, zikirinsa kenan. Ya ba zai mutu da wannan kalmar ba, da ita ya mutu. A ganin ai shine ƙarshen bala'i da ya shi ko. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Malalla na kana daga hannu.
Malam, akwai wannan kisar.
Eh.
Kuma can ana yin irin ban da wannan gidan.
Ai shine nace ma da can ma na yi, tun zamanin annabi ma na yi. Mantawa kai, har annabi ya ce kare ai mace da ta shiga irin wannan banɗakin na wanka.
Tun tale-tale suna yi mala. Gashi na haka ba mu labari a ainihin wato Sham, an gane, har Madinan ma da ƙarshe duk an samu wayewa, duk ana yi. A yi shi akan hanya shine har Annabi ya hana, ya ce mace dai bai kamata ta rinka zuwa ba. Hadisi gashi nan ya tabbata ana yi mala. Wa qaribin minhu, ya ce kusa da irin wannan labarin da muka baka na manjabu ko zaka allazi kana ya shiqu, akwai kwatankwacin irin wannan labarin, wani mutum da yake tsananin jarabar son wani yaro, kuma shi wancan kaga tsananin son mace ne, akwai wani da yake tsananin jarabar son wani yaro, ismuhu sunansa Asalamu, Allah ya tsare mu. Washtadda bihi al'amru, shi ma tsananin ishqunsa ya kai shi ila an asabahu al-maradu, har rashin lafiya da ya kamu da ita, bi sababi firaqihi, saboda ya rabu da wancan yaron, bai sami yaron ba ne. Wa hadaratuhu alwafatu, shi ma mutuwa ta riske shi. Faqila lahu, aka ce da shi, qul la ilaha illallah, faɗi la ilaha illallah. Faqala asalamu, sai ringa asalamu ya rahatal bali lalili, ya kai asalamu, kai ne sanyin zuciyata, kai ne ainihin sanyin zuciya na marar lafiya. Wa ya shifa Allah mudunufin nahili, ya mai warkar da marar lafiya raman mai karmashashe. Yaron wai yaron shine mai warkar da shi. Ridaka ashaha, yardarka nake nema, wai yardar asalami yake nema, ran da zai mutu yake faɗar wannan magana. Yaddaka nake nema ya kai ainihin wato aslamu, ridaka ashaha ila fuadi, yardarka ita ce na fi sha'awa zuwa zuciyata, min rahmatil khaliqil jalili, fiye da rahamar Ubangiji maɗaukaki mai girma. Wannan kuma ya fi manjabu ma bala'i, dan manjabu mace yake so. Manjabi ya mutu da aina ɗariƙo ila hammami manjabi, muna sa rai wata ila Allah ya gafarta masa, musulmi ne duk da haka ya mutu ne da faɗin aina ɗariƙo ila hammami manjabi, amma wannan gangaren kafiri ne. Ina fata an gane wannan. Kai tsaye ba za mu ce muna samun rai ba, domin da kansa ya ce yardar wannan aslamu ɗin ita ya fi sha'awa, ita fiye ƙauna a zuciyarsa fiye da rahamar Ubangiji alkhaliki. Wannan ya linka wancan. Ridaka ashaha ila fuadi min rahmatil khaliqil jalili. Kaji da abin da ya mutu kenan. Wa mata ala hadhihi alkalimati, akan wannan kalma ya mutu. Wannan ayalinka wancan malam. Shi wannan tsananin jaraba da namiji yake so mai suna asalamu. Bari mu karasa ko na 11, fasadul aqli, hadari. Waɗannan haɗarurruka ne da malam yake ga ma mugga. Kai kayi takarkarin yanzu dan Allah daga jin karatun nan an gane ka cusa kanka cikin ishigu. Duk inda ka ji wata zuciyarka za ta ɗabbari da son wata mace, ka zage dantse da yi wa Allah kuka. Allah kakka jarrabe ni kuka wuri jajjan wallahi. Dan Allah ya jibu du'al mutarra idza da'ahu. Ka zo ka same mu ka gaya mana, dan Allah ku taimaka min da addu'a, Allah ya kwato ni. Ba ka baka shiga bala'i ko ba ga ba ne, wallahi ka shiga bala'i mala, bala'in da in baka yi wasa ba har abada ka dawo ma wutar jahannama. Dan ka kama da irin wannan mutumin ai kenan ka mutu da ainihin ƙaunar wani, da san yardar wani, da san rahamar wani, da san tausayin wani fiye da tausayin Allah, wai ya billahi. To na 11, lalacewar hankali. Ishi yadda yake illa ga ƙwaƙwalwa, iyalinka giya, iyalinka wiwi da duk shan wani abin mai. Are ishiku, kaga ishiku kada ya fasudul aqala, yakan lalata hankali. Fataran nasa zai rinka kallon mutane fi wadin, suna wani ɓangare daban. Wala ashiku, shi kuma ashiki fi wadin ahar, yana wani ɓangare daban, haka zai rinka ganin su. Dai mutafakiri, kullum a cikin tsabagen tunani yake, bi mahbubihi, da abin nan da yake tsananin ƙauna, yake tsananin so. Fala yastadi'u, wallahi ba zai taba samun ikon an yastafi da min aqlihi ba. Kamar yadda ka san dan ƙwaya, dan wiwi, dan shaye-shaye yana amfanuwa da hankalinsa, wallahi haka shi ma ba zai amfani da hankalinsa ba. Wala yufidu ahadan, ba zai taba fa'idantar da wani ba, bi fa'idatin, da wata fa'ida. To shi da ya haukace, wani magana mahaukaci zai baka ka karu da ita? An gane shi kuma a ina zai je ya karu ko ya fa'idantu? Bal rubbama innahu rubbama ja'ala dawa'ahu da'ahu, kai so da dama zaka ga ya maida abin da yake magani ne shine abin da zai cutar da shi. Zaka ga ya ɗau cuta ya maida ita magani. An gane, kaga dan wiwi yana gaida tumakai, ko ba ga ba ne? Dan wiwi ya samu awakai yana sannunku barkanku da yamma, yana gaida awakai, awakai fa, saboda kwakwalwarsa ta tabu. Haka daga nan zaka san illa shaye-shaye. To haka wanda ya shiga ishiku, an gane, kwakwalwarsa gaba ɗaya tafiya take, ya haukace ya lalace malam.
Allah ka tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To malam ya mana tsakuri, akalla ya kawo mana guda 11 daga cikin illolin nan. Kowace ɗaya kuma idan muka bin kuka yi nazari za ku ga ita kadai idan da za a tsaya kanta ya isa ta zama haɗarin da ya kamata mutum kada ya yarda ya shiga ishi'u. Balantana duk waɗannan abubuwan guda 11 nan za su yi tattaruwa a kansa ɗaya bayan ɗaya, duk gaba ɗayansa. Ba za a ce ɗaya ne wai zai ainihin tattare a kansa ba, duk gaba ɗaya za su yi tattaruwa a kansa. An gane? Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Kaga sai mu tashi asbabul ishq din, me yake kawo shi? Kaga sai mu kiyaye. Ga nan malam yanzu zai mana wani babi in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, me yake jawo ishiku din? In zan gaya maka haɗarurrukan ishiku, to za ku yana da kyau a kawo maka sababin sa don ka kiyaye sababin. Duk inda ka san sababi ne na ishiku sai ka nisance shi. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka gafarta wa iyayen mu, ka gafarta wa malaman mu, Allah ka yi wa ƴaƴayen mu da matayen mu albarka. Allah fitintunu da masifu Allah ya kare mu, Allah ka raba mu da duniyar nan lafiya, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, muna neman yardarka, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Akwai.